Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Tinubu ya roƙi 'yan Najeriya su ci gaba da haƙuri kan cire tallafin man fetur, inda ya ce za a ji daɗi daga baya. A gefe guda kuwa, majalisar wakilai ta sanar da sunayen mambobinta da za su jagoranci kwamitocin majalisa ta 10. A ɓangaren tsaro kuwa, 'yan bindiga sun sace zawarawa da 'yan mata 23 a jihar Zamfara. Idan muka je ƙetare kuwa, magoya bayan juyin mulki sun cinnawa shalkwatar Bazoum wuta a ƙasar Nijar. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni, inda za ku cewa Super Falcons ta doke Australia da ci 3-2 a gasar kofin duniya ta shekarar 2023 da 2024. To kanin labaran na muke ne, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni, Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar Alhamis ya buƙaci 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri da gwamnatinsa. Yana mai cewa ya fahimci irin raɗaɗin da suke fuskanta tun bayan dakatar da tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayu. Shugaban ya ba da tabbacin cewa wahalhalun da ake ciki a yanzu za su ba da dama ga ci gaban tattalin arziki, daidaito da kuma haɗin kai a ƙasar. Tinubu ya shaida hakan ne a yayin ganawarsa da tawagar shugabannin matasa daga jihohi 36 ƙarƙashin jagorancin shugaban matasan jam'iyyar APC Dayo Israel a fadar gwamnati da ke Abuja. Shugaban ya ce garan bawul ɗin tattalin arzikin da aka yi a baya cikin kwanaki 50 ya zama dole ne domin ƙasar nan ba za ta iya samun tallafi ba, wanda a cewarsa wasu jigajigai ne kawai ke cin gajiyar mafi yawan 'yan Najeriya. Da majalisar wakilai, shugaban majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya bayyana sunayen waɗanda za su jagoranci kwamitocin majalisar guda 134 a ranar Alhamis. Daga cikin waɗanda suka rabauta da shugabancin kwamitin akwai tsohon shugaban masu rinjaye na majalisar Alhassan Ado Doguwa da ɗan tsohon gwamnan Kaduna Bello El-Rufa'i. Alhassan Ado Doguwa dai shine zai jagoranci kwamitin man fetur na majalisar, sai Bello El-Rufa'i da zai jagoranci kwamitin kula da bankuna. Kazalika ɗan majalisa mai wakiltar Kiru da Bebeji daga jihar Kano shine zai jagoranci kwamitin harkokin waje. Sai ɗan majalisar Bichi shi ma daga jihar Kano Abubakar Kabir Abubakar wanda zai jagoranci kwamitin ayyuka a majalisa, wanda ya jagoranci kwamitin ayyuka a majalisa ta tara yanzu zai jagoranci kwamitin kasafin kuɗi. A yayin da Muktar Betara ya sami kwamitin babban birnin tarayya Abuja, shi kuwa ɗan majalisa Yusuf Adamu Gagdi ya samu kwamitin sojojin ruwa. Sai Leke Abejide da zai ci gaba da riƙe mukaminsa na kwamitin hukumar kwastam. Bugu da ƙari, kakakin ya ayyana sunan Kabiru Alhassan Rurum a matsayin shugaban kwamitin sufurin jiragen sama. To gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce zai sadaukar da kashi 50 na albashinsa ga wata gidauniya ta musamman domin talakawa marasa galihu da gajiyayyu a jihar Kaduna. Gwamnan ya sanar da haka ne a ranar Alhamis ya rantsar da kwamishinoninsa guda 14 bayan majalisar dokokin jihar ta tantance su. Ya bayyana cewa tuni an yi nisa kan shirin ƙaddamar da gidauniyar ta talakawa da marasa galihu. A yayin da ake kafa kwamitin da zai jagoranci aiwatar da tsarin, Uba Sani ya ce hakan na daga cikin sadaukarwa a ɓangaren sa don rage kashe kuɗaɗen gudanar da ayyukan gwamnati a jihar da gina rayuwar talakawa marasa galihu da masu rauni bisa tsarin da ake wa lakabi da Sustain Agenda. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da wasu 'yan fashin waya 500 da ke zaman gidan yari a wasu cibiyoyi daban-daban da ke cikin jihar tare da gurfanar da su gaban kuliya.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Mahmud Usainu Gumel ya shaida manema labarai a jiya cewa ana ɗaukar masu satar waya a matsayin 'yan fashi da makami a jihar Kano. Gumel ya ce ɗaukar masu satar waya a matsayin 'yan fashi da makami ya sa an rage yawan sace-sacen waya a cikin babban birni, inda a yanzu mazauna garin ke kwana da idanunsu biyu. Ya ce sun yi nasarar rage matsalar fashi da makami a jihar, inda ya kara da cewa sama da 'yan fashi da makami na wayar salula 500 ne aka gurfanar da su a gaban kuliya, kuma a halin yanzu suna zaman gidan yari a wasu cibiyoyi da ke cikin jihar. Jaridar Dimokuraɗiyya ta rawaito cewa Gumel ya danganta nasarar da ya samu na aikin 'yan sanda a jihar da haɗin gwiwa da jami'an tsaro 'yan uwansa suke bayarwa akai-akai. To har wa yau a ɓangaren tsaron, wasu 'yan bindiga sun sace zaurawa da 'yan mata ƙananan yara waɗanda yawansu ya kai 23 a yankin ƙaramar hukumar Maradunta a jihar Zamfara. A ranar Laraba ne dai lamarin ya faru, amma nisa da rashin samun yadda bayanai za su fita ya sa ba a ji labarin sace matan ba sai a jiya Alhamis. Mazauna yankin Maradun na kukan cewa ayyukan 'yan fashin daji da ake ta yada cewa sun ragu ba haka ba ne. Kawai dai ji ne ba a yi. Wani magidanci da BBC ta zanta da shi ya nema a ɓoye sunansa saboda tsaro, ya ce matan sun fita bayan gari ne yin itace suka ci karo da 'yan bindigar. Ya ce suna zuwa yaushe, amma a wannan karo ne rana ta ɓaci a gare su. Cikin baƙin ciki da damuwa mutumin ya ce ido na ganin ido aka sace waɗannan matan, domin lokacin da abin ya faru bai wuce ƙarfe 11:30 na safe ba. Jihar Zamfara ta kasance daga cikin jihohin ƙasar nan da ke fama da rashin tsaro. To daga rahoton tsaro sai kuma mu je ga labaran ƙetare. Magoya bayan juyin mulkin sojoji a Nijar sun kai hari kan shalkwatar hamɓararren shugaban ƙasar, inda suka cinna wuta tare da jifa da ƙona motocin da ke gaban ginin. Rukunin masu cinna wutar sun ɓalle ne daga cikin wasu ɗimbin mutanen da suka yi dandazo a gaban ginin majalisar dokokin ƙasar don nuna goyon baya ga sojoji masu juyin mulki, inda aka ga wasu na ɗaga tutocin Rasha. Rundunar sojojin ƙasar a yanzu ta mara baya ga dakarun da suka ƙwace mulki kuma suke tsare da shugaba Muhammad Bazoum tun ranar Laraba. Rasha ta bi sahun sauran ƙasashen duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya wajen kira a saki Bazoum. To a labarin wasanni kuwa, tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta doke ta Australia da ci 3-2 a wasa na biyu a cikin rukuni da suka kara ranar Alhamis a gasar cin kofin duniya ta mata. Mai masaukin baƙi Australia ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Emily Van bayan da ta samu tamaula ta hannun Caitlin Foord. To sai dai kuma Najeriya ta farke dab da za a tashi ta hannun Uchenna Kanu. Bayan da suka yi hutu suka koma zagaye na biyu ne Super Falcons ta farke ta hannun Osinachi Ohale. Lamarin da ya ƙarfafa gwiwar Falcons har Azizat Oshoala ta ci na ƙwallo na uku bayan da 'yan wasan Australia Alana Kennedy da Mackenzie Arnold suka yi kuskure. Daga baya Australia ta zare ɗaya ta hannun Kennedy, inda Nigeria ta yi nasara da cin 3-2. Da wannan sakamakon, Nigeria tana jan ragamar rukuni na biyu da maki 4, Australia ta biyu mai maki 3. Ranar Litinin Super Falcons za ta buga wasa na uku a cikin rukuni da Jamhuriyar Ireland, wadda tuni aka ci wasa biyu, inda ita kuwa Australia za ta fafata da Canada a ɗaya rukunin na biyu a gasar kofin duniya ta mata da ake a Australia da ƙasar New Zealand. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mai sallama da kuka da kuma ta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu da kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out Well dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.